Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Hikmatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
مات وما رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه وقد آتى يتيما وجده رباه.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
Kansa Sayyidina Usaini ibn Ali ibn Abi Talib. Idan ba manta ba, muna karatu a shubuhohin 'yan Shi'a dangane da cewa Aliyu shine wanda ya kamata ya zama khalifa mubasharatan ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To mun fara karatu a dalilin su na shidda, shine hadisu saqalaini, al-mabhasu sadis, hadithu saqalaini. A mun ji hadisin, yanzu za mu ji yadda ake maida ma wannan hadisin martani wanda suke kafa hujja da shi. Amma tun da hadisin bai da tsawo, na ganin bari mu faro shi daga farko. Malam ya ce dalili na shidda ko kuma almabhasu sadis, hadithu thaqalaini, hadisu taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati. Yastadilluna bi hadha alhadith ala annahu yajibu an yatamassaka almu'min bi itrati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. ثم قالوا بعد ذلك: إذا وجب التمسك بهم صاروا هم أولياء الأمر بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهم الخلفاء من بعده. Shi hadisin da ake ce ma hadisu saƙalaini, ma'ana hadisin abubuwa biyu masu nauyi, shine hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, na bar muku waɗansu abubuwa, ma in tamassaktum bihi, wanda in dai kun yi riko da su, lan tadillu ba'di abadan, har abada ba za ku bace ba a bayana. Me waɗannan abubuwan guda biyu? Sai ce kitaban lahi, littafin Allah, sai ce wa itirati, da kuma iyalan gidana. Itira yana nufin ahalu baitin rajul, iyalan gidan mutum. Sai manzo Allah ya ce wa itirati, da kuma iyalan gidana. Idan ku riƙe abubuwan nan guda biyu, har abada ba za ku bace ba. Ku riƙe littafin Allah, sannan ku riƙe iyalan gidana, ba za ku bace ba. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi a Kitabul Manaqib, babu manaqib ahlul bait, a babin da ya magana akan falaloli, kuma babin a kitab din da ya magana akan manaqib shine falaloli, kuma babin da ya magana akan manaqib ahlul bait, ma'ana falalan ahlul bait, hadisi na 3786 shine hadisin. Mene ya saya na ya dan goge nan a cikin talikin, ina ji wancan lokacin masu ɗaukar yau. Wafihi, yawa, wafihi Zaidul Anmati, A cikin isnadinsa akwai Zaid al-Anmadi wa huwa munkarul hadis. Shi kawai idan ya roto hadisi ba a karɓa. Wal hadisu lahu aktharu min ɗariƙin ma'al iktilafi al-alfaz. Sai dai hadisin ba hanya ɗaya ke gare shi ba, yana da hanyoyi da yawa, yana da hanya fiye da ɗaya, amma akan samu ɗan bambance-bambance na lafazi. To amma duka hanyoyin, mala ya ce wala takhluwa jami'uha min da'afin, dukkaninsu babu wadda ta kuɓuta daga rauni. Da haka hadisin shi kansa hadisi ne wanda yake mai rauni. To amma su 'yan Shi'a suna ganin suna da hujja a ciki. Kuma kamar yadda muke magana kullum, shi ɗan Shi'a fa bai yadda da waɗannan hadisai namu ba sai in yana so ya maka hujja da su. Amma idan kai za ka yi mai hujja da su, to sai ce ya shi ya ma yadda da su ba. Amma idan shi ne zai kafa ma hujja, sai ce ai a littafin kuma na Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito hadisi gashi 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 gashi. To sai suna hujja da wannan hadisin. Shi ne mala ya ce yastadilluna bi hadal hadis, suna kafa hujja da wannan hadisin ala annahu yajibu an yatamassaka almu'min bi itratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Farko sai su ce hadisin yana nuna wajibi ne ga mumini mai imani ya riƙe iyalan gidan manzan Allah. Wannan gaskiya ne. Sun maƙalu ba da zalika, to kuma daga nan sai su ci gaba, sai su ce idza wajaba tamassuku bihim, idan ya zama wajibi a riƙe su, to saru hum awliya al'amri ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai an ce a riƙe su wajibi ne, to yanzu wannan ya nuna cewa bayan manzan Allah su ne ya kamata su ɗauki al'amarin shugabanci. Wa humul khulafa'u min ba'di, da haka su ne khalifofi a bayansa. Haka suke kafa hujja da wannan hadisin. To sai malam ya ce wa hadha yuraddu alaihi aidan min wujuhin. Wannan hadisin in sun kafa hujja da shi, to za a iya maida musu martani, za a iya musu raddi min wujuhin, ta fuskoki da dama. Amma ga kaɗan daga cikin fuskokin. Alwajhul awwal, fuska ta farko, sai ka ce alhadisu fihi kalamun min haythu sihhatuhu wa thubutuhu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce to na farko dai shi hadisin nan fa fihi kalamun, akwai maganganun malaman hadisi akan shi, min haythu sihhatuhu, ta fuskar ingantuwar shi, wa thubutuhu, da kuma tabbatuwar cewa hadisin ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai maganganu. Shine mai maganar hadisin yana da rauni kawai, hadisi ne da'if, hadisi ne wanda yake mai rauni. Shi ko dama dan bid'a ba ruwan shi da wannan a ce wannan hadisi mai rauni ne, ko wannan ya inganta, ko wannan hasan ne, ko wannan kasa ne, ko shi inda hadisi ya zo a littafi kawai shi kenan ya yadda. Su ba su yadda ba a ce akwai hadisi mai rauni, akwai hadisi kaza, akwai hadisi kaza. Yan bid'a na baya-baya saboda son zuciya. Amma idan ba haka, manyan malamai na sufiya ma da sauran magan abin ga sun yadda akwai hadisi mai rauni, akwai hadisin da yake ba mai rauni ba. Har ma al-Imam Suyuti ka rubuta littafin shi wannan Sahihul Jami' nashi, ai ciki yana kawo bayanin cewa wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Ashe akwai hadisin da yake mai rauni. To amma kullum shi dan bid'a zaka je yana faɗa da malaman hadisi, in sun ce wannan hadisin bai inganta ba sai ka je yana faɗa da su, duk dan bid'a. Shi yasa za ka ga malaman hadisi duk inda suke to sukan sha bakar wahala wajen malamai yan bid'a. Imam al-Bukhari ya kai ga duniya ma ya rasa garin da zai zauna, duk garin da ya je sai a kore. Ya koma garinsu ba a karɓe shi ba, garinsu Bukhara ɗin, sai yana son ya dawo gida, aka ce a yana nan bayan gari yana sauraron a bashi izini ko ya shiga ko ya ƙara gaba. Ya ga dai duniya ta mai kunci, a nan ya roƙi Allah, Allah ya ɗauki rayuwarsa, sai kuma ya rasu a nan wurin. Muhammad Nasir da Albani daga baya ya rasu inda zai zauna. Shi dai asali ɗan ƙasar Albania ne, amma Siriya ya tashi, aka kore daga Syria, ya koma Lebanon, aka kore daga Lebanon, ya koma Saudiya, aka kore, ya koma Jordan. Kafin Jordan ta karɓe shi sai da ya yarjejeniya da su cewa ba zai yi da'awa ba, sai da ya karantar da almajiransa kawai ko ya rubutu. Sannan ya yadda, sannan aka ba shi wuri ya zauna, a nan ya rasu. Saboda me? Saboda kullum yan bida za a ga Suna cewa ai wannan sabon kaza ne, wannan sabon ilimi ne, ko kaza ko kaza ko wani abu kamar haka nan. Shi yasa kwanan nan kun ga da Saudiya suka ce a zo a yi cibiya wadda za ta ci hadisan manzan Allah. Kuna ce yan bida sai maganganu suke, su ba su yadda ba. Saboda me? Idan an yi wannan cibiyar za ta ci hadisan manzan Allah, duk wani hadisi na ƙarya ko wani hadisi wanda bai inganta ba za a fitar da shi a aje shi gefe guda, duniya kowa ta san cewa bai inganta ba, a ci gaba da yaɗa waɗanda suka inganta. To suna faɗa da wannan abin garin. Shiwa to ayin ya je zai kawo waɗansu fatoyi wanda za su saba ma ra'ayinsu. Lokacin yana koyarwa a Jami'atul Islamiyya a Madina, sai aka yi zargin cewa yana ƙoƙarin ma ya haɗa ɗalibai su yi zanga-zanga a ƙasi masarki zanga-zanga. Su aka ga cewa babban abin da ya haɗa saɓani akwai ula'i. Sai ka ce to in dai wannan su ne, da mu ya halin sunna da ku 'yan Shi'a, suwa suka fi riƙe su da mu da ku? Su wani kun lura 'yan Shi'a ai gidan Usaini kawai suka ɗauka a cikin Ahlul Baiti, komi Usaini ko Hassan ba su magana shi. To in dai an ce a kula da iyalan gidan manzan Allah, sai ka ce to Usaini ne kaɗai gidan manzan Allah? Ai ba shi kaɗai ba ne. To me yasa ba ku kula da sauran ba sai gidan Usaini kaɗai? Ba ruwanku da gidan Hassan. Ka taɓa jin ɗan Shi'a na Hassan ko ya ce ya Hassan? Ba zai ce ba. Amma Hassan bai fi Usaini ba, tun da wan Usaini ne, kuma babansu ɗaya mamansu ɗaya, duk wata falala da Usaini yake jin yana da ita Hassan bai da ita. To amma me ya sanya kullum sai Usaini ba a cewa Hassan? Kuma in an ce ma imami, ai sai da ma Hassan ya fara zama imam kafin Usaini ya zama imam. Amma dan Shi'a ba za ka taɓa jin ya ce maka a Hassan ba, zai ce maka dai Usaini. Kuma Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne baban Usaini aiku, shi ne mijin Fatima ɗayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, bai fi Usaini ba? To me yasa ba su cewa ya Aliyu, su kira Aliyu? Kullum sai ya Usaini. So kaga wannan yana cewa ahlul baitin ba gaba ɗaya 'yan Shi'a suka ɗauka ba, amma su ahlus sunna gaba ɗaya suka ɗauka. Da haka duk inda Shi'a ya ce ku ahlus sunna ba ku san ahlul baiti, sai ka ce wai suwaye ma ahlul baitin kai, suwaye ahlul baiti? To ƙarshe zai ce maka Usaini kawai da 'ya'yan shi. Sai ka ce ahlul baiti ai sun wuce wannan. Ahlul baiti shine duk wani ɗan Banu Hashim inda musulmi ne, to yana cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya sanya a cikin su ai da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, da Sayyidina Ja'far da Sayyidina Aqil ba ɗan gida ɗaya ba ne ba? To me yasa ya aka ɗauki gidan Aliyu kawai, sai aka bar gidan Ja'far, aka bar gidan Aqil, da su an aje su? Ka taɓa jin ɗan shi ana magana Abdullahi ɗan Abbas? Amma Abdullahi ɗan Abbas da shi da manzan Allah iyayensu gidansu ɗaya. Dangantaka Abdullahi ɗan Abbas da san dangantaka ce tsakanin Aliyu da manzan Allah, saboda ai shi manzan Allah sunan babansa Abdullahi ɗan Abdulmutallib, ko shi Aliyu shi kuma ɗan gidan Aliyu ne ɗan Abdulmutallib. Abdullahi ɗan Abbas shi kuma ɗan gidan Abbas ne ɗan Abdulmutallib. Kaga dangantaka su da iri ɗaya ce. To amma ka taɓa jin ɗan shi yana magana Abdullahi ɗan Abbas? Sun mako ne daga cikin ahlul baitin, gani suke shi yana cikin sahabbai ne, su shi ba su magana sosai. Ga kuma baban shi Abbas ɗin, wanda shi Abbas ammin manzan Allah ne. Lokacin da manzan Allah ya rasu, inda ana rabawa manzan Allah gado, Abbas shi zai fi kowa cin gado, saboda manzan Allah ya rasu bai bar ɗa ba. Da shi zai fi ɗaukar kasu, shi zai ci asibcin gadon manzan Allah. Kaga dangantakar shi ta fi dangantakar Aliyu da manzan Allah, ko ba haka ba? Amma kaji suna maganar shi. To sai ka ce mashi wai suwaye ahlul baitin? In ya ce maka Banu Hashim, sai ka ce to me yasa ya ku ba ku san Abbas dan Abdul Muttalib? Me yasa ba ku san Abdullahi dan Abbas dan shi din? Me yasa ya gidan Jafar kuka ɗauko ba ku ɗauki kowa ba a cikin wanda kuke so? Gidan Aqilu su ma ai duk ahlul baitin ne. Me yasa duk ba ku san su sai gidan je kama ka ba faɗa da abin ka ce gidan Aliyu? A gidan Aliyu kuma aka zo aka ɗauki gidan Usaini kaɗai. Ko imaman su 12 da suke cewa ai da abin ya to sun ce Aliyu shine imam na farko, daga Aliyu sai Hassan, Daga Hassan sai Usaini. To bayan Usaini, duk wanda ya zama imami a Shi'a, wanda suka nada suka ce suka yi ƙarya suka ce imami ne, 'yan gidan Usaini ne. Kakaf ɗinsu duk ɓangaren Usaini suke, ba ɓangaren Hassan koda. To kaga in ka ce mashi haka, eh to mun ji an ce ma a riƙe ahlul baitin, amma abin tambaya, su wane ne ahlul baitin nan? Da mu Ahlus sunna da ku, wa ya fi riƙe su? Mu dai muna son Abdullahi dan Abbas, muna son Aliyu, muna son Usaini, muna son Hassan. To su kuma wa da wa suke so a ciki? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu a ƙarƙashin wannan, malam ya ce wal nanzur man aulan nasu bitamassuki bi haula, suwa suka fi riƙe waɗannan Ahlul Baiti, as-sunna am ash-shi'a? Sunna ne ko shi'a? Amsa, sunna ko? To sannan abu na biyu, ash-shi'atu laysa lahum asanidu ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wa hum yuqirruna bi hadha annahum laysa indahum asanidu fi naqli kutubihim wa marwiyatihim, wa innama hiya kutubun wajaduha faqalu uru'uha fa innaha haqqun. To sai malai ya ce abu na biyu wanda yake nuna cewa ba su riƙe Ahlul Baiti ba shine ita Shi'a laysa lahum asanidu ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Waye shugaban ahlul baitin, ba manzon Allah ba? To gabaki ɗaya littafin Shi'a ba za ka taɓa jin aroto hadisi an ce daga manzon Allah ba. Ba su da wani isnadi kwara ɗaya wanda ya zarce ya ji har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ce ashi'atu laysa lahum asanidu ila rasul sallallahu alaihi wasallam, ba su da isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka isnadansu suna togewa ko dai ga Jafar, wanda suke cewa Jafar as-Sadiq. Shi yasa zaka ji waɗansu suna ce mashi Ja'fariya, ko gare shi ko ga ɗansa Musa al-Kazim. Duk ruwayoyin Shi'a nan suke togewa duka, ba su da wani isnadi wanda ya isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka buɗe littafansu na hadisi, Kafi ai shine da babban littafin su, to ka buɗe gani, ba wani isnadi kwara ɗaya wanda za a gani wanda za a ce an wani, an wani, an wani, an tafi har ya je ga manzon Allah. To sun riƙe Ahlul Baiti kenan? Kaga ba su riƙe su ba. To shine malam ya ce abin da yake nuna cewa ba su riƙe, in ma an ce riƙe ahlul baitin ne, su ba su riƙe Ahlul Baiti ba. Su Shi'a laysa lahum asanidu ila rasul sallallahu alaihi wasallam, ba su da wani hadisi mai isnadi kwara ɗaya wanda ya isa ga manzon Allah. Wa hum yuqirruna bi hadha, su da kansu suna faɗar haka, annahum laysa indahum asanidu fi naqli kutubihim, suna cewa ba su da wani isnadi a abin da aka nakalto a littattafansu, wa marwiyatin, da abubuwan da aka ruwaito. Wa inna ma hiya kutubun, kawai littafi ne, wajaduha, aka same shi ba isnadi. Faƙalu, sai suka ce ƙur'uha, kawai kutar ba da ruwayarsu a haka nan, fa inda haƙun, gaskiya ne. Kaga wannan kenan. Mala ya ce fa amma to tunda ba su da isnadi zuwa ga manzon Allah, ina isnadin sai yake togiya? Sai mala ya ce amma asaniduhum, isnadansu, fa kama yaqulu al-hurrul amili wa ghayruhu min a'immati shi'a innahu laysa inda shi'a asanidu aslan wala yu'awwiluna ala al-asanid, fa ayna lahum anna ma yarwunahu fi kutubihim thabitun an itratin nabi sallallahu alaihi wasallam, bal nahnu atba'u itratin nabi sallallahu alaihi wasallama alladhi a'tainahum haqqahum wa lam nuzid wa lam nunqis, kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka malam ya ce su isnadin su fa kama yaqulu al-hurrul amili, kamar yadda al-hurrul amili ya faɗa. Hurrul amili yana daga cikin manyan malaman Shi'a, musamman wanda suka rayu a ƙarni na 11. Sunansa Muhammad ibn Hassan ibn Ali ibn Muhammad ibn Hussein. Malamin hadisin su ne ko malamin fiƙihun su ne, ɗan ƙasar Lebanon ne. To shi wannan malamin Yana da rubuce-rubuce da ya da yawa a cikin Shi'a. To shi da kansa wa gairuhu da waɗansu malaman Shi'a min a'immati Shi'a, daga cikin manyan malaman Shi'a, su da kan sun tabbatar da cewa innahu laysa inda Shi'a asanidu aslan, asalin Shi'a ba ta da isnadi. Wala yu'awwiluna ala al-asanid, da haka su ba sa aiki da wani isnadi, ba su aiki da wani wai shi isnadi. Idan malam ce wannan kana son ƙarin bayani, za ka unzur kitabu Khatimatul Wasa'il alfa'idatu tasi'a, fa innahu yubayyinu fihi anna al-ithna ashariya laysa lahum asanidun tasahhahu ala asasuha ar-riwayat wa anna qadiyat al-isnad amrun mustahdath. Malam sai in ka duba wannan littafin Khatimatul Wasa'il na shi wannan Hurrul Amili din ne, in ka duba fa'ida ta 9, to a nan ciki ya bayyana a fili cewa su Shi'a Isna a Shari'a laysa lahum asanid, ba su da isnadi wanda za a inganta asalin ruwayoyinsu a ce wannan ta inganta ko bata inganta ba. Wannan qadiyatul isnad, shi isnadi a Shi'a amrun mustahdathun, wani abu ne wanda daga baya aka kirkiro shi, amma asalin hadisansu ba su da isnadi. Kawai hadisin ne tsoro shi matanin, daga baya ne aka yi wannan isnadin, aka yi ƙarya, sai aka jingina ma ko dai Jafar as-Sadiq ko kuma Musa al-Kazim. Amma da wahala kaga isnadi ya ƙetare Jafar as-Sadiq ya je ga Zainul Abidina ko Usaini ko Hassan ko Aliyu ko kuma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da wuya. Ko Nahjul Balaga ba ta da isnadi. Nahjul Balaga sun ce duk maganganun Aliyu ne a ciki, amma ba isnadi. Ba za ka an ce an wani an wani an wani ba, kawai za a ce daga Aliyu ya ce kaza, to waye roto? Babu isnadi. Da aka su da kan sun tabbatar da cewa ba su da isnadi. To fa ayra lahum anna ma yarwunahu fi kutubihim thabitun an itratin nabi sallallahu alaihi wasallam. To ta ina za su gamsar da mu cewa duk abubuwan da suka ruwaito a littafansu daga Ahlul Bait ne? Kawo ga idan ba daga gare su ba ne ba su riƙe Ahlul Bait kenan, kaga ba su riƙe su ba kenan. To sai malam ya ce to in kawo haka ne, bal nahnu atba'u itratin nabi sallallahu alaihi wasallam, mu kenan mun tabbata mu ne suwa, mu ne mabiyan Ahlul Bait kenan, saboda mu muna da ruwayi da isnadi daga manzon Allah, muna da ruwayi da isnadi daga Aliyu, ko ba haka ba, muna da su daga Hassan, muna da su daga Usaini, muna da su daga Zainul Abidina, har ka zo kan Jafar as-Sadiq. Dan Jafar as-Sadiq yana cikin malaman hadisi, Musa al-Kazim ma yana cikin malaman hadisi, a Bukhari za a gansu a isnadi. A Bukhari za ka samu akwai ruwayan Musa al-Kazim, akwai ruwayan Jafar as-Sadiq. Ashe ka ga mu ne muka yi ruwaya daga wurinsu, kuma mu ne allazina a'dainahum haqqahum, wanda muka ba su haƙƙinsu, walam nazid walam nanqus, ba mu masu ƙari ba, ba mu masu rigi ba. Kama ƙala nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah ya ce la tuduruni kama adratin nasara Isa ibn Maryam, fa inna ma ana abduhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce kada ku zuzuta al'amarina kama adratin nasara Isa ibn Maryam, kamar yadda kiristoci suka zuzuta al'amarin Isa dan Maryam alaihi salam, suka ce shi dan Allah ne. Sai ya ce fa inna ma ana abduhu, ni bawansa ne kadai. Faƙulu, don haka ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, amma bawan ba kowane irin bawa ordinary ba, manzan Allah kuma. Shi kenan matsayin manzan Allah kenan. Kaga ba ragi ba ƙari. Shi ya sanya mun ba mu zuzuta al'amarin Ahlul Baiti ba. Wannan kuma a wurin yan Shi'a wai shine kinsu da ake su so suke a zuwa a yi musu ƙarya a ce darajar su ɗaya da Allah ko darajar su ɗaya da annabi ko kaza ko kaza. Kaga ahli sunna ba za su yi haka ba, ba ma musu ƙari, mu ba mu zuzuta al'amarin su, amma ko ba za mu tauye su ba, ba za mu naƙasta su ba, za mu ba su haƙƙin su, kuma muna da ruwayoyi da yawa daga gare su. Ashe in ma riƙe Ahlul Baiti hadisin yake nufi, da mu da shi suwa suka riƙe Ahlul Baiti, mu ne muka riƙe Ahlul Baiti, saboda mu ne muka yi ruwayoyi daga wurin su. Ba su da ruwaya ko ɗaya wanda za su nuna su ce gata daga wajen Ahlul Baiti ne.
Mun gane wannan fuskai? To sai alwajhu thalis, fuska ta uku, sai ka ce imamul itrati wa alimuha Ali ibn Abi Talib, wa yati badahu fil ilmi Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al umma alladhi kana yaqulu bi imamati Abi Bakr wa Umar qabla Ali radiyallahu anhu. Bal inna Ali ibn Abi Talib qad thabata anhu annahu qala afdalun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr wa Umar. Bal thabata anhu inda Shi'a annahu qala wa ana lakum waziran khairul lakum minni amiran. Malai ce to idan ce a riƙe Ahlul Baiti, riƙe su shi ya sanya suka zama shugabanni. Haka suka kafa hujja da hadisin ko wanda Allah ya ce a riƙe su, da haka su ne shugabanni kenan. To sai malai ya ce to in haka ne, imamul itra waye shugaban gidan ahlul baitin bayan manzon Allah? Waye shugaban gidan? Wa alimuha, wanda yafi kowa a gidan ilimi bayan manzon Allah, ba Aliyu ba ne ba? Ce shine Aliyu ibn Abi Talib. Bayan Aliyu sai wa? Wa yati ba'dahu fil ilmi Abdullahi ibn Abbas. Bayan Aliyu a ilimi sai Abdullahi dan Abbas. Habru hadhihi al-umma, wanda shi mai labarin wannan al'umma ne. Habar shi babban malami ne a cikin wannan al'umma, mai tafsirin wannan al'umma ne, tekun ilimi ne a wannan al'umma. Alladhi kana yaqulu, to da Aliyu ko shi Abdullahi dan Abbas ya kasance yana cewa bi imamati Abi Bakr wa Umar qabla Aliyu. Ya ce Abubakar da Ali da Umar su ya fi cancanta zama shugabanni qabla Aliyu, kafin Aliyu. Ka ce a riƙe su su Ahlul Baiti shi ya sanya suka zama shugabanni ko? To ga wanda ya fi kowa ilimi a Ahlul Baiti ya ce da Abubakar da Umar khalifofi ne. Kenan hujjar ta hau? Ba ta hau ba kenan. Dan dai kai baka fi Abdullahi dan Abbas ilimi ba. To shi bai kalli hadisin yana nufin su kaɗai za a zama shugabanni ba, saboda shi ya da shugabancin Abubakar, ya da shugabancin Umar. Sai ma ya ce kai bal a jama'a Abdullahi dan Abbas, inna Aliyu ibn Abi Talib, inna Aliyu ibn Abi Talib, shi kansa Aliyu dan Abu Talib, qad thabata anhu, ya tabbata daga wurinsa, annahu qala, ya ce afdalun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar. Ya ce wanda ya fi kowa falala a cikin mutane bayan manzon Allah Abubakar, ya ce sai Umar. Aliyu ya faɗi wannan, ya tabbata yana cikin Bukhari, kitabu fada'ilis sahaba. To kafin ka ce mai haka sai ce shi bai da Bukhari ba. Sai ce to me yasa kai da Tirmidhi can ba? Ai shi wannan hadisin daga Tirmidhi suka ɗauko shi ko? Sai ya maka hujja da shi. In ka kawo mai wannan sai ya ce bai da Bukhari ba, sai ka ce to don me yadda da Tirmidhi? In dai bai da Bukhari ba, to ya kamata ya Tirmidhi ma ya ce bai da shi, don Tirmidhi ya yi karatu wajen Bukhari. Kun gane? To sai ya ce bal sabata anhu, ka ya ba tabbata anhu daga Aliyu inda Shi'a, a wurin ma Shi'a din, annahu qala, yana cewa wa ana lakum waziran khairun lakum minni amiran. Yace wallahi in zama wazirinku, mai taimaka mai ba da shawara kenan ko, shi yafi alkhairi da in zama shugaba akan ku. Yana faɗa ma Abubakar da Umar wannan maganar kenan. Da shi ma Ali ya da ni ya da shugabancin Abubakar, ya da shugabancin Ali a Umar. A shi kenan riƙe Ahlul Baiti bai nuna su yi mulki. Da yanda ya musu mulki da shi ba zai yadda da shugabancin Abubakar da na Umar ba. Wannan magana ta Ali tana nan cikin littafin Nahjul Balaga, littafin yan Shi'a ne, a shafi na 95, a huduba mai lamba ta 92. Amma kamar da nace duk hudubobin Ali suna haddasana, ya ce haddasana fulan, haddasana fulan. To in ya roto hadisi da wannan sigar ana karɓar hadisinsa. Amma idan ya roto da an ana, ya ce an wane an wane, to ba karɓar hadisinsa. Wannan ita ce ka'idar da malamai suka aza rawi mudallis akai.
Idan ya ruwaito da haddasana, wannan yana tabbatar maka cewa shi ya ji. To suka ce ba zai ƙarya bai ce ya ji alhalin bai ji ba. Amma idan ya ce an, dama ita an a wajen malaman hadisi ba ta nuna cewa mutum ya ji hadisin, tana iya wani ya gaya masa, yanzu shi ma yake ba da labari. To da haka suka ce idan ya yi iza sarraha bit hadis, idan ya ruwaito ya bayyanar da cewa ya ruwaito hadisin da at hadis, ya ce haddasana wani, haddasana wani, to fa hadisuhu sahihun, hadisin sa ingantacce ne. Malai ce bal ba ya kawai ingantacce ba, fi a'la maratibis sahih, yana daga cikin hadisai masu martaba ta ƙoli wajen inganci. Walakin da kalama, sai dai abin magana, fi ma idan lam yusarri bit hadis, in ya roto bai bayyanar da siga ta at hadis ba, shine ya ce an ya roto da an ana, fa innahu yutawaqqafu fi qabul hadisi. To in ya roto da wannan sigar ana tsayawa a karɓar hadisin sa. Qala Abu Ishaqa al-Juzjani: kana qaumun min ahli al-Kufa la tuhmadu madahibuhum, yani at-tashayyu, hum ru'usu muhaddisi al-Kufa مثل أبي إسحاق والأعمش ومنصور وزبيد وغيرهم من أقرانهم، اهتملهم الناس على صدق ألسنتهم في الحديث، وقفوا إنما أرسلوا لما خافوا ألا يكونوا مخارجها صحيحة. فأما أبو إسحاق فروى عن قوم لا يعرفون ولم ينتشر عنهم عند أهل العلم إلا ما حكى أبو إسحاق عنهم. To sai malai ya ce ƙala Abu Ishaq al-Juzjani, wani malami da ake ce ma Abu Ishaq al-Juzjani yana cewa kana qaumin min ahli Kufa, akwai waɗansu malamai a cikin mutanen ƙasar Kufa, la tuhmadu mazahibuhum, ba a yaban mazhabarsu, ba a yaba mata, yani at-tashayyu, yana nufin mazhabar Shi'a. Sai ya ce hum ru'usu muhaddisil Kufa, kuma sai ya zamanto su ne jagorori ko shugabannin malaman hadisin Kufa. Sai ya ce misla Abi Ishaq, malaman Kufa ɗin wanda suka shahara da rawaito hadisi, wanda waɗancan su ne shugabanninsu, akwai Abi Ishaqa da A'amash da Mansur da Zubait wa gairihim min aqranihim, da makamantansu daga cikin tsararrakinsu ko sa'o'insu. Ihtamalahumun nasu ala sidqi alsinatihim fil hadis. To sai zamanto mutane suna gaskata su idan sun ruwaito hadisi ko idan hadisi ya fito ta kan harshen su. Waƙafu inda ma arsalu, amma idan suka ruwaito hadisi ta hanya mursala sai a ƙi karɓa. Lamma khafu Allah ya kuna makharijuha sahihatun, lokacin da suka ji tsoron cewa kada ya zamanto inda suka samo hadisin bata inganta ba. Fa amma Abu Ishaqa farawa an qaumin, to sai shi Abu Ishaqa, shi wanda ya roto wannan hadisin kenan wanda ake magana, sai ya ce to shi fakan farawa an qaumin, ya yi ruwaya daga waɗansu mutane la yu'rafuna, ba a san mutanen ba, walam yantashir kuma walam yantashir anhum inda ahlul ilmi, sunayensu da hadisansu ba su yaɗu ba a wajen ma'abota ilimi, illa ma haka Abu Ishaqa anhum, sai farwayan da Abu Ishaqa shi kadai yayo daga wurinsu. Wanda kaga wannan ma yana bayanin matsala ta biyu ta shi wannan Abu Ishaqa, bayan ya kasance mudallas, to kuma ɗan Kufa ne. Malaman hadisi kawai na ƙasar Kufa an yi lokacin da shugabanninsu na hadisi ɗin mabiya addinin Shi'a ne. To sai zamanto malaman hadisi na ƙasar irin su Amash da Mansur da Zubait, idan aka ji hadisi daga wurinsu ana karɓa. To amma idan suka samo hadisi sai zamanto sun sakai ba tare da sun faɗi isnadinsa ba, to sai mutane su karɓa, saboda me?
Ana jin tsoron daga ina suka samu. Mana idan suka faɗi hadisin, mun jiyo daga wani, mun jiyo daga wani, sai a duba a ga in ba waɗannan malaman na Shi'a, to an san hadisin ya inganta. Amma idan suka yi shiru ba su faɗi waɗansu malamai a ciki, to sai a aji hadisin. Kaga su kenan an san suna da malamai wanda 'yan Shi'a ne, kuma an san yadda ake tantance hadisansu in sun fito daga malamansu na Shi'a. To amma shi matsalar Abu Ishaqa ta biyu a nan shine shi ba a ma san inda yake ruwayarsa ba. Kaga ba a sani ba daga wajen malaman shi na Shi'a ne ko daga wajen waɗansu ne, ba a sani ba. To idan su waɗancan malaman an gane sun yi ruwa daga wajen 'yan Shi'a, an aje, in ba su faɗa ba kai an aje. To ina ga shi Abu Ishaqa wanda rawi ne mudallas, ashe shi ne ya fi cancanta in ya yi ruwaya a aje ta. Da haka ma da ya ce wani ƙula aidan, da aka ga dai a taƙaice ruwayar waccan bata inganta ba da wannan lafazin. Wani ƙula aidan, sai kuma mu ce Aliyu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallama minhu fil ittiba'i wan nusra. To sai mu ce abin da hadisin yake nufi cewa Aliyu daga gare ni ne, ni kuma daga Aliyu, ana nufin fil ittiba'i, wajen koyi, wan nusra, da kuma taimako. Mun gane shi Aliyu yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana taimaka mashi. Haka shi ma manzan Allah yana taimaka ma Aliyu. Walidhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama an Julaybibin lamma faqadahu fi ghazwati Uhud. Shi yasa manzan Allah ya faɗa ma wani sahabi da ake ce ma Julaybib lokacin da aka yaƙin Uhud, aka neme aka rasa inda yake. Sai manzan Allah ya ce masa habbai: "Unzuru ila Julaybib, ku duba mun Julaybib yana ina." Qalu ma wajannahu, suka ce ba mu gan shi ba. Qala, sai manzan Allah ya ce: "Ibhasu anhu fil qatla, ku duba cikin waɗanda aka kashe ku gani ko yana ciki." Fa wajaduhu qad saqata wa hawlahu sab'atun min al kuffar. Sai suka gan shi ya faɗi matacce, amma gefensa akwai gawa ta kafare guda bakwai. Da aka fa akbarun nabiy sallallahu alaihi wasallam, suka faɗa manzon Allah cewa qatala sab'atan wa qataluhu, ya kashe kafirai bakwai, su kuma sun kashe shi. Sai manzon Allah ce: "Julaybibun minni wa ana minhu." Sai manzon Allah ce: "Julaybib nawa ne, ko daga gare ni ne, ni kuma daga gare shi." Kaga ba taimako yake nufi ba, ma'ana ya taimaka min a wannan yaƙin. To sai suka ce ma'anar wannan cewa ana min Aliyu wa Aliyu minni yana nufin fittiba'i wan nusra kenan. Fala yalzamu min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama an Aliyin, da haka ba zai zama tilas ba mu ce tunda manzon Allah ya ce ma Aliyu innahu minni wa ana minhu, annahu huwal khalifa, a ce kawai ya zama khalifa da wannan maganar ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal hada lil mubalaga. Allah so akwai a kan faɗa na harshe nan ba ai bai ɗauka a kada a sami ruwa dai samu ne. Na'am. Mala ya ce bal hadha lil mubalagati fi bayan ittihadi tariqatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ali waltizami Ali radiyallahu anhu da'atan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ali lahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nasab wal musahara wal ittiba'u wan nusra wat ta'yid wal qiyam bi haqqi Allah tabaaraka wa ta'ala. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم علي مني وأنا من علي. Mala ya ce bal hadha lil mubalaga, wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nufin kaiwa matuƙa fi bayanin ittihad dariqatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ali, cewa Aliyu da manzon Allah suna bin tafarki ɗaya ne, shine addinin musulunci.
Waltizami Aliyu radiyallahu da'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dan ya nuna yadda Ali yake tsananin yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Aliyu lahu min annabi sallallahu alaihi wasallam an-nasab, sannan Aliyu nan sun hada nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal musahara, sannan daga baya sarukuta ta zo ta shiga tsakani, wattiba'u, ga kuma biyayya, wal nusra, ga taimako, wat ta'yid, da karfafawa, wal qiyamu bi haqqin Allah tabaaraka wa ta'ala, sannan ga tsayuwa da haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka. Walidhalika, to saboda waɗannan abubuwan ne gaba ɗaya, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce Aliyu minni wa ana min Ali. Kaga ba hujja a nan ciki. Wannan bai nuna cewa kai Aliyu ya zama khalifa. Dan sai ka ce to ai da manzon Allah ya ce ma Julaibib, da ya ce mashi Julaibib minni wa ana minhu, kuma ga shi Julaibib a lokacin da aka faɗi mashi haka ya rasu. To idan da yana nufin shugabanci, ya manzan Allah zai faɗi magawa haka? Yana nufin bayan manzan Allah ya rasu a tayar da gawan nan ta zo ta shugabanci ko kuwa? Tun da ne da sun kalma ya gaya mashi, to ba ta nuna shugabanci, sai dai a samu mata wata ma'ana. To ma'anarta shine iltizamu tariqatil wahid, cewa ko ittihadut tariqa. Magana tana cewa da Aliyu da manzan Allah tafarki ɗaya suke bi, shine addinin musulunci. Sannan kuma Aliyu mai tsananin da'a ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga sarakuta wadda ta shiga tsakaninsu, sannan ga nasaba ta hada, sannan ga taimako tsakani da ƙarfafawa da kuma yin da'a ga Allah. Shi yasa sai Ali ya ce, sai manzan Allah ya ce Aliyu minni wa ana min Aliyu. Allah ya samu dace. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a hadisi a hujjarsu ta tara kenan, shine hadisul ithnai ashara imaman. To alhamdulillah, ina da hadin da ta idan Allah ya kai mu sati na sama sai mu tashi a hujja ko kuma shubha ta tara daga cikin ta takwas kenan, daga cikin shubuhohin yan Shi'a wanda suke hujja da su akan cewa sai na Aliyu, Allah ya kara masa yarda, shi ne wanda ya cancanta ya zama khalifa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bila faslin, ba tare da an samu shigar wani a tsakani ba. Su kamar da makaranta a ba, bambancin mu da su shi ne mu muna cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khalifan manzon Allah na farko shi ne Abubakar, bayan Abubakar sai Umar, bayan Umar sai Usman, bayan Usman sai Ali. Haka muke cewa. To su kuma abin da suke cewa shi ne khalifan manzon Allah na farko shi ne Ali, ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ba. To ai Aliyu da manzon Allah ya rasu ko ba shi ne ba, sai suka ce to zalunci ne aka ƙwace wa Aliyu da fashi da makami da murɗiya, har ma wani yana siffanta sahabbai da su yan PDP ne, sai suka ba Abubakar. To wani abu da zai baka mamaki, yanzu a ce akwai nassi a fili cewa idan manzon Allah ya rasu Aliyu ne shugaba, sai manzon Allah ya biyar sai ba ba Aliyu ba. Ya kamata a ci an yi hayaniya a Madina ko bai kamata ba? Ya kamata a ce an ji an yi hayaniya, waɗansu sahabbai sun fito sun ce gaskiya abin nan ba a daidai ba, ya manzan Allah zai ce a ba Aliyu a zuwa a ƙi bashi? To amma ku sai aka ji shiru. Kuma shi Aliyu Allah ya ƙara masa yarda, inda abin haka ne ya san cewa an ce a bashi sai aka ƙi bashi, ya kuma gida ya kwance a sai da ƙarshen shi ya ƙare, ko ba haka ba? Da aka zo Abubakar ya gama shekara biyunsa sai Umar ya karba. Nan ma bai sanya Ali bai fito ba ya ce an tuna fa shi ne aka ce a ba, ko ba wani sahabin da ya zo wannan magana ya ce an fa ce a ba Aliyu, kowa ya shiru. Aliyu ya zo ya gama, aka ba Usman, duk ba wanda ya complain Cewa kai jama'a, wannan abin bai dace ba, ya gaskiya ba. Ya bawa wannan da an ce a bashi mulki, har yanzu an ki bashi, ba wanda ya magana. Da aka zo aka kashe Usman, ya ka ba Aliyu. Da aka ba Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, da ƙyar ma aka samu kayan mun karanta cewa zai a je a samu wani a bashi, sai a ba wanda za a ba an ba sannan ya karɓa. Susuwa a kuma ya kuka su ya dai ansa, da ya ansa kuma ya mutunsa. Sannan idan an ce a bashi, na ɗaya ya zo ya yi ba a bashi ba, na biyu ya yi ba a bashi ba, na uku ya yi ba a bashi ba, shi ko bai yi wani ƙoƙari na ya amsa ba, yanzu ya laifi ko bai laifi ba? Manzan Allah ne ya ce kai za a ba, kaga ya zama nasu, ya zama shari'a. Sai aka zo ba a bashi ba, shi kuma sai bai komi ba, ya yi laifi ko bai laifi ba? Ya yi laifi. Saboda ya kamata ya ce kai jama'a ga fa nasu ya ce a ba, ya ba ban ba, ko ne ne akalla sai ya yi wani abu. To a nan bai komai ba, sai ba ya zo na ce maka da gwamnatocin. Wannan duk ya mu cewa Aliyu ya da wannan shugabancin, ba wata hayaniya ko rigima da aka samu tsakanin su Abubakar, Allah ya kara musu yarda, da su na Abubakar. So akwai abubuwa da dama wanda suke nuna cewa abin ba kamar da su yan Shi'a suke faɗa ba, cewa an yi rigima, an yi tashin hankali. Ba wani abin da aka yi, ba wani abin da aka yi. Allah shi ne gani. Da haka haka Allah ya kaddara, bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar da zama, bayan shi Umar ya zo, bayan shi Usman ya zo, sannan sai Ali ya zo yi a matsayin khalifa na huɗu. Wannan shine abin da ya tabbata a tarihi, kuma shine abin da ya tabbata a sunna. Sannan abu na ƙarshe wanda ya kamata mu gane, idan an ce Aliyu ne ya kamata ya shugabanci, sun hana shi, sun ba Abubakar. To yanzu dai ba ta har ta ƙare ba, to yanzu me abin? Eh, wani haƙuri wa kan ba mutum ya haƙuri, me abin yanzu? Abin da ya wuce yanzu dai an zo shi ke da mun ji an ce a ba Aliyu, to abin da ya zo ya faru ba a ba shi ba, abin da ya riƙe har yi shekara 2 duk dai, to yanzu ne abin wani haƙuri? Illa a haƙuri ba magana haƙuri ba ce ba, ba abin yi yau ya riga ya wuce kawai. In ba wani ya ce da ya haƙuri ba, to ya zai shi ne kawai shi abin nan je ka an zo ne dai an ji ba haka ba ne ba. To yanzu mu da muka zo wannan ranar, mu ne abin yi da ya kake kenan. To amma an zo ya har yanzu abin da ko sai hayaniya ake kan shi, an hana abin mulki, to an hana shi, to ya ra'ayi yanzu mu wani muka hana shi ba? To ya ba kai ko ba kai aka hana ba, ka gani ya bai kamata abin ya bar abin. To amma duk shine kawai duk inda ka ji ana rigima sunna da Shi'a, wannan abin shine tushen rigima. Shine to je ka baya an ce ayyade su, to yana ina? To shi yasa su a aqida su suka ce sai ya dawo yayi, ce za a yi duniya jariya, za a yi yadda ne kasan kana kallon wani abu ka yi tariya ko sai ga yadda aka fara ya dawo ko. Sun ce za a yi duniya tariya ta dawo daidai lokacin da manzon Allah ya rasu, sai a zuwa da Ali. To tun da kun ce za a dawo a naɗa shi, ba sai ku haƙuri lokaci ya a dawo a naɗa shi ɗin ba. To a wajen rigewa ce kawai. To kuma kun ga abu kullum ƙara ƙara zafi yake, domin dama abin da manazarta Shi'a suka ce, ita Shi'a dama can tun asali, Shi'a dama can a kujejen da aka faru ta, dama can da tashin hankali aka faru ta, saboda sa Abdullahi ɗansa ba a su ne suka kulle-kullen da aka kashe sai na Usman, Aka zo aka dinga haɗa musulmai rigima. To dama sun Shi'a tun lokacin da aka faro ta da rigima aka faro ta. To sai manazarta suka ce duk inda 'yan Shi'a suka yi ƙarfi, in suka yi yawa, kai in suka kai kashi 5 cikin mutane, in suka kai 5% a cikin al'umma, to da al'umma ta gama zaman lafiya. Wadda shi abin da tarihin Shi'a ya nuna. Da sun kai kashi 5 cikin al'umma, to ba za su zo na al'umma ta zauna lafiya ba, an dinga ɗauki ba da kuke. To yanzu ƙoƙarin da suke ta yi kenan, saboda an duk abubuwan da za su kullo da su dole ba abubuwa ne ba na zaman lafiya ba. Kuna kallo ko yanzu a nan kullum rigima ake da su, kawo sai za su yi kaza, sai za su yi kaza, sai za su yi kaza. To amma da yake ana cewa shi mutum da ya saba ma Allah, wa mai shaƙiƙin rasula min ba'd ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To shi ne idan mutum ya zo ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya ƙi bin tafarkin mu'minai, to sai a jibinta mai ibada shi ta koma wata irin ibada mai tsananin wahala, ne ta ba kan shi wahala ko bai da lada wajen Allah. Yanzu duk duniya ba wani addini wanda suke azabtar da kansu kamar addinin Shi'a. Idan ranar Ashura ta musu ya yanki kansu, a shiga wuta a isa, banda addini ya zama fitina. Wani addini ne ya ce addinin da yake faɗa da wuta? Duk ƙoƙarin da muke na kada a shiga wuta. To wata sai ka wuce a duniya ka sa kanka, kaga azabtar da kai ke. Sannan mutum ya zo ya fara tafiya, ko manzon Allah ne ya tuwo aikin hajji bisa ga ba bai taho a ƙasa ba, ya ba ga wata mace ko da miji namanta cikin ne ya yi bakancin sai ya taho maka a ƙasa. Manzon Allah ce mashi ce ku kawo mai raƙumi ya hau, saboda mai addini sai kun ke gani shi. To sai wani kawai aka zo aka ce wai sai an yi tafiya, sai a auna nisan tafiyar da Hussein ya yi a wancan lokacin, sai a ce kaiwa sai kayan irin ta yi. Sai a zo a shata miƙati, a ce 'yan Katsina daga wuri kaza za su tafi zuwa Zariya a ƙasa, 'yan wuri kaza daga wuri kaza su tafi Zariya a ƙasa. Wahala ce. Haka suka zo suka tafi wajen dawa sai a hau mutu. Kaga wannan duk ba kai da wahala. Shi yasa addini ne wanda gashi dai ana yi, amma kuma kullum cikin kunci da wahala su. Ka lura da ɗan Shi'a musamman ba ka kullum ba haka ne, kullum cikin wahala su, ba su nan ba su nan, kullum yawo kawai ana da sai a ce ba da ya ce a je, sai a tashi a jawa baka a baya, sai a kama hannu, sai an je, sai an je. To Allah shirya da mu. Alhali shi kuma addinin Allah sauƙi ne kashi. Duk wanda ya sa ma Allah, to sai addini ya zama mashi mai wahala, kuma ya jibinta ma kan shi ya tayi ina shan wahalar banza kuma bai da lada. Allah ya kare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah ta'ala za mu tashi dalilin suna takwas na cewa Aliyu shi ne ya kamata ya zama shugaba, ba Umar ba da Usman ba, sai na Abubakar ba da su Umar da Usman. Abinda muka faɗa ne Allah shi ba mu ladan, kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi ya kai mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.
Blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnaforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Triangle, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.